Cikin wannan sura mai girma, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
الشيطان الرجيم. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Waɗannan kafiran da za ta zo musu daga ayoyin Ubangijinsu, sai sun kasance masu juya baya, masu wato rashin wa'aztuwa daga wannan ayar ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ayar Allah, idan aka ce ayar Allah, yawanci hankula na amawa yana tafiya cewa ana nufin ayoyin Alƙur'ani ko ana nufin mu'jizozi na manzanni. To amma a haƙiƙa gaskiya ayar Allah bai taƙaito a cikin littafin Allah ko mu'jizozin manzanni ba. Ayar Allah subhanahu wa ta'ala shine duk wani abu da yake nuni da cewa Allah Allah ne. Duk wani abu da yake nuni da cewa Allah Allah ne, to wannan aya ne daga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuwa haka ne, to komai da komai ayar Allah ne. Komai da komai ayar Allah ne. Domin kamar yadda ka sani, wa ta'ala suna ɗaukaka himmansu daga kallon asar zuwa kallon mu'assir, daga kallon mutum zuwa kallon ubangijin mutum, daga kallon halitta zuwa kallon ubangijin halitta. Wato suna ɗaukaka himmansu, kamar dai yanda, walillahi al-mathalul a'la, masu irin exhibition idan ana yi, ba kana zuwa mutum yana kallo a ce wannan zanen wane, har ka gama ga zane iri, amma saboda wannan da rishar wane ne, wato da paint ɗin wane ne, alƙalamin wane ne aka zana da shi, sai ka ji yayi tsada, yayi daraja, kaga ana ta kallo ana girmamawa saboda wannan zanen wane ne, ana kallo ana kallon wane a ciki. Haka dukkan abu, in ƙere-ƙere ne, in ka kalli ƙiran mota, ƙila in ka san wanda ya ƙera ta, za ka riƙa kallon, ku biyu kuna kallo, kai da ka san wanda ya ƙera, kana kallon wanda ya ƙera, kana girmama gwanintarsa cikin ƙerawa. Shi kuma wanda bai san wanda ya ƙera ba, yana tsayawa a zahirin wannan abin kawai da aka sana'anta din, shi kadai ya sani. Iyakan iliminsa zahirin wannan abin. Ya da muna zahirin min hayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sai ya zama ba abin da ya sani sai wannan abin da ke zahiri. To shi kuma masanin Allah subhanahu wa ta'ala, da haka wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin, ba ana yi ne kawai da kafirai ba, har daga musulmi wanda ya zama yana kallon ayoyin Allah, yana kallon abubuwa, yana kallon wannan wato tanasub da insijam, wato wannan tsari da yake cikin halittan Allah, tsari da yake cikin kaun, yadda komai yake tafiya da matuƙar tsari a cikin abubuwan da Allah ya halitta. Sannan kuma duka wannan baya shiryar da shi zuwa ga ganin Allah, wata maida hankalinsa da zuciyansa da imaninsa zuwa kallon mahaliccin waɗannan abubuwan, to ya shiga cikin masu juya baya daga ayoyin Allah. Shi ma ya shiga cikin wannan. Da haka abin da ake so, duk abin da shi ne za ka ji mawaƙi yana wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid.
Kowane abu akwai ayar Allah da yake nuni da kaɗaituwan Allah a cikin wannan abin. Duk abin da ka kalla, ya kamata ka wuce kallon zahirin wannan abin zuwa kallon wanda ya tsara abin, wanda ya halicci abin, wanda yake gudanar da abin ya zama yadda ya zama, subhanahu wa ta'ala. Wannan shine in mutum ya yi, zai zama bai juya baya daga ayoyin Allah ba. In mutum ya zama haka, to ba mai juya baya daga ayar Allah ba ne. Amma matukan zaka shagala da wannan madda ɗin, zaka shagala da zahiri. A madda shine mata, wato wannan abubuwan da suke cikin kau, zaka shagala da su, baka maida hankalinka zuwa mahalicinsu ba, to kai ma kana da rabo cikin i'radi daga ayoyin Allah subhanahu wataala. Don tunda aka jingina ma abin idafa, wata aka jingina wa Allah, wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim, ko mun sani dai wannan yana nufin umumi ne, ba bukatan sai mun tsaya mun yi tafsirin shi. Wata ana nufin kowace aya daga ayoyin Allah, saboda ga na kira ce ta zo fi siyaƙin nafi, kowace aya daga cikin ayoyin Allah. Afwan, ba siyaƙin nafi ba, amma dai siyaƙu ashar, amma dai duk abu ɗaya ne, siyaƙun nafi da siyaƙun sharfi. Ba za ta zo masu ba sai sun kasance masu juya baya. To in mutum ya zama yana juya baya da kowanne ɗaya daga cikin wannan, to shi ma zai zama siyaƙun nafi, zai zama yana daga cikin irin waɗannan wanda suka juya baya. Wannan dalilin ne yasa ake da wata magana shahararriya da ake ruwaita ko wanda yake cewa ban ganin komai sai na ga Allah kafin wannan abin, ban ganin komai sai na ga Allah bayan wannan abin, ban ganin komai sai na ga Allah tare da wannan abin, ban ganin komai sai na ga Allah cikin wannan abin. Wannan ba yana nufin irin maganan da wawaye taka a cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala suke faɗi, wanda suke ɗauke himmansu daga kallon zahirin abu zuwa kallon wanda yake sarrafa abin, wanda ya halicci abin, wanda yake juya abin. Babban malami Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana akan wannan abin, akan wannan maganar, wannan kalma, ma ra'aitu shay'an illa ra'aitu Allah qablahu wa ba'dahu wa ma'ahu wa fihi. Yake cewa bayan ya kawo wajihin fassaran abin, yace idan ana nufin fuskan zuhuru sani'i fi san'ati, ana nufin fuskan bayyanan wanda ya sana'anta abu cikin sana'arsa, da ka gani zaka gane wannan na wane ne, wannan aikin wane ne, sai hankalin ya koma kan aikin, ba zahirin wannan aikin. Subhanahu wata'ala yayi wa ni'ima na annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Wa huwa i'tiqadul muslimi, yace kuma shine i'tiqadin dukkan musulmi, min ahli sunnati wal jama'ati, daga ahli sunna wal jama'a, wa da wanda yake shiga cikin su, watan ahli sunna wal jama'a ɗin nan, yace wannan shine addinin su. Saboda duk zai ga asar, wannan asar ɗin ya ruɗu da wannan asar ɗin, bai mai da himmarsa zuwa ga mu'assir ba, himmarsa zuwa ga wanda ya samu.
أنباء ما كانوا به يستهزئون.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. الله سبحانه وتعالى يقول فقد كذبوا بالحق لما جاءهم, lallai sun ƙaryata gaskiya lokacin da ya zo masu. Fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. To da sannu labarin gaskiya gilanci da shi zai zo masu. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su a matakai uku, kuma da wata irin dukka ta.